Ranar Lahadi 16 ga watan Fabrairun shekara ta 2020 ne ƙungiyar RPM da ke kumshe da mutanen garin Yagalalan Buza da ke zaune cikin garin Yamai da kuma sassa daban-daban na ciki da wajen wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar suka yi bikin cikar shekaru 3 da kahuwar ita wannan ƙungiya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ita ƙungiyar, Alhaji Zahairu Almu, wanda ake kira da Babbar Gayya. Ma'anar wannan zama domin yin waiwaye adon tahiya ne game da tarihin wannan ƙungiya. Yaya aka yi ta kahu, akan wace manufa?
To, RPM mi take ni? Association ce des ressortissants de Yagalalan de par le monde. Wato tana nihin ƙungiya ce ta haɗin kan 'yan Yagalalan inda duka suke cikin duniya. Akwai magana mai muhimmanci na inda duka suke cikin duniya. Dalilin ƙawata a yo kusa da kowa, da na gida da na daji, duka a yo kusa, a matso ga juna, a haɗu wuri guda saboda mu taimaka mu garinmu na Yagalalan. To, RPM ya ne an ka ƙirƙiro ta? Ƙirƙiro da RPM dai gaskiya an sha wuya. Har Allah nuna mana radda mun ka zo mun ka zama na farko shine 12 ga watan Fabrairu na 2007. Dan nan ne bayan an shiga nan an tambaya nan an nemi ra'ayi, an ka zo an ka zama an ka kirkira ta. Yanzu ita RPM ya ne take samun kuɗin shigarta? Mu ne 'yan Yagalalan da wanda suke cikin Nijar da wanda suke ƙasashen waje, mu ne mun ka haɗa su mun kai mu gari aikin mu. To, RPM dan mu bata muhimmanci sai mun kai mata logo saboda a ƙara ƙarfafa abinta. Logon nan shine ƙwaryan nan da kuke gani da kewaye da tamraru guda bakwai nan. Tamraru guda bakwai nan suna da muhimmanci ba dan banza ba ne. Ƙwaryan nan gidauniya ce da mu 'yan Yagalalan mun ka zo mun ka saka gare mu. Su na 'yan Yagalalan, tamrarun nan su ne 'yan Yagalalan. Tamraruwa guda tana zama tana matsayin ɓangare guda na Yagalalan. Kenan duka ɓangare bakwai ne na Yagalalan sun ka zo sun ka taru sun ka kewa wannan gidauniya, suna saka abin da sun ka iya. Kun gane ko? Radda abu taru sai a hita ai mu gari wani abu.
Kamar kullum an buɗe taron da addu'a ta neman alheri, sannan ɗaya bayan ɗaya an gabatar da saƙonnin taimako da na neman addu'a da sauran 'ya'yan ƙungiyar da ke wajen Yamai suka aiko. An kuma gabatar da shugabannin RPM. Daga bisani an shiga taron gadan-gadan, inda magatakardan ƙungiyar ya ɗau magana yana mai sanar da mutane irin jan ƙoƙarin da ƙungiyar ta nuna.
In an sami rashi, RPM tana taimakawa, saboda kun san yau akwai inda ake samun rashi sai ga gaskiya abin da ma za a yi mutane baki irin wurin nan ya ɗan yi buwaya. To, in an samu wani ɗan taimako sai a yi ɗan dubara da shi haka nan dai, ba a ce ana yi dokin mutum duka matsalar shi ba, a'a. Zumunci ne RPM ke nunawa. Idan mun samu rashi lafiya wanda yake gashi an yi hospitalization an kai shi likita, RPM ma tana sa hannu wannan wurin. Ko kuma wani gobara haka, Allah duka kiyaye. Kuma mun taɓa ma RPM ta taɓa taimakawa wajen harka kidnapping, kamar me ake cewa garkuwa da ake da yan uwa. In kuna tuna wata shekara Libya an samu wannan ka RPM wannan wuri Allah ya taimaka, RPM ta dai ta nuna zumunci ita ma. Yawa duka da sauran abubuwa irin su haskaka gari su kuma duka dai ga sun da gyaran likita dumi duka dai RPM tana yi. To, yanzu don mu ƙara ƙarfafa zumunci ya mun kai sai mun kai karayan group na WhatsApp, inda yanzu duka kowa ya sani na farko ya cika tab mutum 257. Mun buɗe na biyu, shi ma ana ganin ya kai zuwa 60 da wani abu. To, cikin group na WhatsApp shine muke amfani da shi wannan kafa muna ba da labarin abin da muke son mu yi mu gari. To, ta nan ce yan uwa da suke cikin gida, da suke Yamai, da suke sauran jihohi na Nijar da kuma ƙasashen waje suke samun labarin ga abin da RPM za ta yi. To, ta nan ce wannan labarin da ake samu kowa sai shi ƙoƙarin shi daidai gwargwado, shikenan sa aikata. Kun gane ko? Kuma group nan da mun ka yi shi sai mun kai mu dokoki, saboda cikin shi gargaɗi ne kuma kira ne wanda muke kullun cikin audio. Yau dai ba audio ba ne, yau ga muka hili ne muke ƙara faɗa muku jama'a. Wannan group na WhatsApp abin da ba mu son aika ciki, babu video, babu audio, babu photo, ko na komi da komi ba aikuwa.
A nasa ɓangare, ma'ajin ƙungiyar ya yi bayani dalla-dalla game da irin abubuwan da ƙungiyar ta ajiye, nawa ta samu, nawa ta kashe da kuma irin abubuwan da ta yi da su.
Kamin dai mu fara wanga taro na shekara ta 2019, shekara ta 2018 mun yi sauran kuɗi jika 961 da dala 5. Jika 900 da 61 da dala 5. Shekara ta 2019 mun samu haɗuwa 21 wanga wuri wanda muka yi sati biyu zuwa sati biyu. Mun haɗa kuɗi miliyan 5 da jika 850 da miliyan 5 da jika 860 ba dala 10. Su sun ka iske jika 961 da dala 5. Kuɗi sun ka tashi miliyan 6 da jika 821 ba dala 5. Miliyan 6 da jika 821 ba dala 5. To ga ayyukan da ARPM ta yi shekarar bana kama haka. ARPM ta yi taimako wajen marasa lahiya, inda mun samu marasa lahiya har mutum 27. Abin da kowa sani na kuma in mun samu rashin lahiya, ARPM tana taimaka mai da kuɗi jika 30 ya ƙara sai magani. Nan ARPM ta kashe kuɗi jika 810. In kuka jika 30 30 gida 27 suka ba da jika 810. Sai kuma taimako wajen rashi. Abin da kowa sani na in mun samu rasuwa gida, ARPM tana taimaka da kuɗi jika 30 a ƙara ayan mutane abinci. Nan ma mun ka kashe kuɗi jika 480. Sai taimako wajen na hatsarin gobara, mun ka samu guda uku. Guda a Libi, inda kananmu sun samu hatsarin gas, an ka taimaka musu da kuɗi jika 200 saboda a kawo su gida. Na biyu shi na a can Nigeria, an ka taimaka mai da kuɗi jika 50. Na uku a nan Yamai, wani kanin muna shi ma samu hatsarin gobara, an ka taimaka mai da kuɗi jika 50. Kuɗi sun fita jika 300. Sai wajen ɓannan ruwa, nan ma ARPM ta kashe kuɗi jika 500 da jika 4. Sai wajen gyaran likita, abin shahi énergie solaire, da kuma sabon tôle da an ka sa, an ka sarke tsohon, da kuma carreaux da an kisa, da sabin fenêtres, da kuma babbar ruha da an ka yi, da kuma bantuka wanda masu jiya ke zama. Nan ma ARPM ta kashe kuɗi miliyan 1 da jika 764 da dala 50. Miliyan 1 da jika 764 da dala 50. Sai kuma wajen haskaka makarantun na allo, saboda ƙannan mu su samu damar ɗaukar ilimi. Nan ma ARPM ta kashe kuɗi jika 961 ba dala 5. Sai wajen haskaka masallacin nan, nan ma ARPM ta kashe kuɗi miliyan 1 da jika 18. Miliyan 1 da jika 18. Sai wajen gyara hanyar mota, kun san ita hanya ita kuma babban alheri ne. ARPM ta kashe kuɗi wannan wuri jika 200, jika 150 plutôt. Sai gaba ɗaya total abin da an ka kashe miliyan 5 da jika 987 da dala 45. Sai muna saura cikin asusun mu yau jika 833 da rabi da dala 50. Sai abin da ya shahi ayyuka na shekara 3 wanda ARPM ta yi da kuɗin da an ka tara. Shekara 3 da mun kai, ARPM ta tara kuɗi miliyan 11 da jika 583 da rabi da dala 25. Kuɗi wanda an kashe suna miliyan 10 da jika 749, miliyan 10 da jika 750 ba dala 5, ba dala 15 plutôt. Sai mun saura jika 833 da rabi da dala 50. To jama'a, sai mu ma Allah godiya da gwada mana wagga rana kuma da ya kama muna bisa ga wagga tahiya. Muna ma jama'a duka Yagalalan godiya bisa ga jan ƙoƙarin da sun kai na kowane lokaci suna karɓa kira in akwai taro.
Da gare mu jika 833 da dala 150, 833 750. Su sabon shekara ta same mu da su. Yanzu wannan zama da mun kai na yau, mun haɗa kuɗi jika 202 da dala 130.
Mahalarta taron sun bayyana jin daɗin su sosai game da irin zumuncin da ƙungiyar ta ARPM take nan tana saƙawa. A ƙarshe an rufe taron da addu'ar Allah ya ba da lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa tamu, ya kuma mai da kowa gidansa lafiya.